Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata muka kawo ƙarshen littafin da muka kawo muku mai suna Zanen Dutse, wanda kuma a yau cikin ikon Allah za mu shiga sabon littafi mai suna Baƙar Kunama, wallafar Salisu Yusuf Salihi. Labarin dai ya fara kamar haka. Babi na ɗaya. Ƙarfe 1 na dare, idanunta na kallon saman ɗakin, ta rasa abin da za ta ce masa saboda takaici, don ba haka ta saba hudda da shi ba. Wai me ke damun wannan yaron ne? A cikin ranta ta faɗa haka. Ta juya gefenta na dama ta gan shi sai sharar bacci yake yi har da munshari. Ta girgiza kai cikin ɓacin rai ta bige shi ta ce masa, "Bala, tashi daga baccin nan naka haka." Ya buɗe idanuwansa da ƙyar yana murmushin ƙarfi da yaji. Ya ce, "Har yanzu biki bacci ba ne, my sweetheart? Kwanta ki yi bacci ki huta mana. Amma dai ka ji kunya, saurayi kamar ka ƙaƙƙarfa, eh, amma ga baki ɗaya ka zama wani iri. Ni zan fita na baka wuri, kuma duk da wannan idan gari ya waye ga cek can ka je banki ka amshi kuɗi." Ta shirya ta sake wata sabuwar kwalliyar ta fita daga cikin wannan ɗaki. Fitowarta daga ɗakin ke da wuya ta kira lambar Bigi, wani saurayinta. "Kana cikin ɗakin da na ce a baka?" Da jin muryar ta ya murmushi yana cewa, "Kafin ki ji amsa ta, ina tabbatar miki da zuciyata tana tafarfasa kamar yadda kika san ruwan zafi na tafarfasa. Saboda rashin ganin ki a wannan dare na kasa rintsa idanuwana, saboda kin ce sai gobe za mu haɗu. Yanzu haka yana cikin otal ɗin da kake, ina ma kusa da kai." Da jin ta ce masa haka sai jikinsa ya ɗauki rawa don murna. Sai dai kuma murnarsa ta koma ciki saboda tunawar da ya yi cewa ya kira wata farkarsa ta same shi. Kafin ya dawo hayyacinsa sai ya ji bugun ƙofa. Buɗe ɗakin ke da wuya sai kuma ga wannan farkar tasa. Cikin tashin hankali da sauri ya kalli wannan farka tasa mai suna Linda ya ce mata, "Da Allah Linda, ki haƙuri ki koma, saboda zan yi wani baƙo da zai zo wurina kuma ba na son ya same ni da mace. Ina fatan kin fahimce ni. Sannan kuma ga 15,000, ki haƙuri da su." Tafiya ta kama hanyar fita, ya bi ta yana ta bata haƙuri har dai ya samu ya ga ta yi nisa daga ɗakin nasa, sannan hankalinsa ya kwanta. Nan take koma ɗakin ya zauna a kan gado. Minti 2 da tafiyar Linda sai ya ji ana buga ƙofar ɗakin, a lokaci guda kuma wayarsa na fitar da sauti, wani ko wata na kiransa kenan. Yana dubawa sai ya fahimci wadda yake jira ita ce take buga masa ƙofa, a lokaci guda kuma ita ce take kiransa a waya. Ƙarfe 2:03 na dare ta shiga cikin ɗakin da Bigi yake, inda suka fara hira da shi kamar an buɗe rediyo, duk inda ka kama sai ka ji ana wani shiri ko labari. Ba su bar hirar nan ba sai 7 saura na wayewar gari. Daga ƙarshen hirar tasu ta ce masa, "Ina son in zauna tare da kai mu yi ta hira dan kana ɗebe min kewa. Shi yasa duk abin da kake nema a wurina da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba zan baka shi." Bigi ya dariya ya ce, "To na ji na gode. Saboda haka yanzu ina son in kwanta in huta. Ƙarfe 9 ka tada ni in sallame ka, dan ina son in isa gidana ƙarfe 10 na safe." "A ba ki da matsala, kwanta ki huta. Idan 9 ta yi zan tayar da ke." "A ina godiya." Ta juya ta kwanta ta lullube jikinta yayin da na'urar sanyaya ɗaki sai ƙara fesa sanyi take a cikin ɗakin. Ganin ta yi barci sai ya fito barandar ɗaki ya kalli faɗin wani sashe na babban birnin tarayya Abuja, abin gwanin ban sha'awa. Ya yi miƙa ya girgiza kansa, sai ga saƙo ya shigo cikin wayarsa ɗirim. Yana dubawa ya ga rubuta, "Da fatan ka kwana lafiya tare da shuga momi ɗin naka. Ka bani kunya Bigi." Daga Linda. Bigi ya murmushi ya rubuta mata amsar saƙonta kamar haka, "Shuga momi wadda ta fi ‘'yan mata 1000 a gurina." A can ɗaya ɓangaren kuma Ahmad saurayin yaro ne mai nutsuwa wanda ya samu kyakkyawar tarbiyya daga mahaifinsa. Allah ya gafarta masa, amin. A gidansa da ke kan titin Fentac Road, titin da ya bi ta gaban gidansa ya wuce gidaje da dama.
Daga cikinsu akwai na manya-manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi ritaya da kuma waɗanda suke cikin aikin gwamnati. Wasu kuma gidajen na manyan 'yan kwangila ne da 'yan kasuwa. Ba shakka duk wanda ke son kashe kwarkwatar idanunsa da ganin ƙawatattun gidaje, to sai dai ya tafi Fentac Road don ya sha kallo ya huta. Wasu kujeru ne guda biyu da teburi a gabansu. Shi Ahmad yana zaune yana fuskantar abokinsa Bashir, yayin da shi kuma yake kallon titin da ya ratsa ta gaban gidansa da duk wanda zai wuce ko dai a ƙafa ko a mota. Shi kuma Bashir ya fuskanci Ahmad suna hira. Lokaci guda kuma suna yi suna kurɓar ruwan zafi na ganyen shayi don su wartsake su kuma ji daɗin hirar tasu. A daidai wannan lokaci ne Ahmad yana sanye da wata doguwar shirt da baƙin dogon wando da takalma sandal a ƙafafuwansa da agogo hannunsa mai suna Waz. Bashir abokin Ahmad ne tun a sakandare har zuwa jami'a. Suna tare cikin girma da arziki. Shi Bashir tuni ya yi aure har yana da yaro mai shekara 1 da watanni da haihuwa. Yana da matsakaicin tsawo. Bashir wankan tarwaɗa ne mai kama da Fulani. A gidan Ahmad ɗin suke, gidan kuwa mai ɗan karen kyau ne. A gaban gidan suke inda aka keɓe don a zauna a shakata, ƙarƙashin wasu bishiyoyi waɗanda inuwarsu ke bayar da ni'ima. A gurin kuma an aje wani kasko wanda aka sa turaren wuta mai ƙamshin gaske, har waɗanda ke wucewa ta gaban gidan da zarar sun kawo kusa da gidan za su fara jin ƙanshinsa. Ahmad ya yi dariya ya kalli Bashir ya ce, gaskiya ina jin daɗin shawarwarin da kake bani na in yi aure. Amma fa kar ka manta aure lokaci ne da shi, kuma ka sani ina da niyya, ina addu'ar Allah dai kawai ya bani mata ta gari wadda nake so kuma take so na. A'a, kana nufin har yanzu baka da wadda kake so? Eh to akwai, sai dai hankali na bai kwanta da ita ba ne. Mace ko namiji kowannen su na son abokin zama mutumin kirki. Ina nan ina addu'a Allah ya sa mu dace. A cikin hirar da suke tsakaninsu, Ahmad na kyalla ido sai wata mota kirar Toyota baka ta ya tsaya gaban gidansa a gefen titi. Ya tsira wa motar nan ido da kallo, ya tabbatar da wadda ke tuka motar mace ce. Yana kallon ta yaga ta fito daga cikin motar ta rufe, sannan ta jingina bayanta a jikin motar ta. Tana girgiza kanta tana wasa da ɗan makullan da ke cikin hannayenta. Lokacin da yarinyar nan ta fito har ta yi tsaye, Ahmad ya ƙare mata kallon da ya kamata ya yi. Kamar kyaftawar walƙiya nan take, ya ji cikin zuciyarsa na ɗaukar haramin makyarkyata. Idanuwansa suka kafe akan kallon yarinyar nan, can kuma cikin zuciyarsa ana ce masa, faɗuwa ta zo daidai da zama, ga irin wadda kake so ta zo har gaban gidanka. Kar ka bari wannan dama ta wuce ka. Ya kalli Bashir yayin da idanuwansa suka rikide, muryarsa ta ɗan shaƙe yana ce masa, Bashir, ina ganin ga irin matar da nake so can. Allah ya sa tana da hali na gari. Ya miƙe ya nufi inda take. Bashir ya ce amin. Da gaban motar ta ya bi a ɓangaren nata na dama. Jin motsinsa ya sa ta jiyo dan ganin kowane ne, sai ta gan shi yana ɗauke da fara'a a kan fuskarsa. Ta yi niyyar ta nuna alamar rashin damuwar da take fuskarta, amma ta kasa ta ci gaba da magana da wayar da take hannunta. Injiniya, yanzu motata ta yi tsaye wallahi, ina son ka zo. Ya tsaye da maganar da shi ta kalli Ahmad da ke nan kusa da ita, yana sauraron ta, ta yi masa murmushi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana. Ta ce masa, dan Allah ya sunan layin nan? Ya ce Festac Road. Yawwa injiniya, ka san Festac Road? Eh na sani hajiya. To ka zo nan ka same ni, ga nan tsaye kusa da mota ta ina jiranka. To hajiya ga nan zuwa insha Allah yanzu yanzu nan. Da ta kare magana da shi ta yi ajiyar zuciya, ta rungume hannayenta kanta a sunkuye tana girgiza kanta. Ahmad ya tambaye ta yace, ‘'yan mata, motar ki ce ta samu matsala ne? Ta karkace kallonta ta kalle shi ta yi shiru, sannan ta ce masa, dan sake maimaita abin da kace mini. Na ce ‘'yan mata, motar ki na da matsala ne? Ta sake kallon shi ta kyalle kyalle da dariya ta ce, ni zaka kalla ka ce mini ‘'yan mata? Maganar da ta yi ta ba shi dariya sosai. Ya ce, a'a, to me kike nufi yarinya? Kina nufin ki ce mini ke ba yarinya ba ce? Wace ce yarinyar? Ta nuna kanta da ɗan yatsa tana kallon sa. Amma dai kin san na girme ki nesa ba kusa ba ko? Saboda haka ni a wurina yarinya ce ki. Ya sunanki? Ta yi shiru ta kasa ce masa komai tana dai kallon sa. Sai ta ce, to kai tukunna ya sunanka? Ya ce mata, ni sunana Ahmad. Ta ci gaba da kallonsa tana murmushi yayin da kanta yake a karkace. Shi ko ya ci gaba da cewa, to ba zan ɓoye miki abin da ke cikin zuciyata ba kafin mu rabu. Daga lokacin da na ganki ina can zaune, sai na fahimci na ga wadda nake son ta zama matata ta sunna. Ta ce masa, kana nufin ka ce ba wadda kake so tun da ka fito sai yanzu da muka haɗu? Ya ce mata babu. Babu? Ta maimaita abin da ya ce sai wata mota ta tsaya a bayan motar ta, wanda ke cikin motar ya fito. Da ganinsa ta ce masa, injiniya, motar nan ta bani mamaki, Ina isowa nan sai ta tsaya cik. Injiniyan ɗan kimanin shekaru 50 da haihuwa ya ce, ina niyyar in turo wani yaro, sai na ga ya kamata in zo da kaina in yi aikin. Bai kamata a ce motar nan ta tsaya ba gaskiya. Watan jiya fa kika yi odar ta wajen naira miliyan 10 ko hajiya? Injiniya ya wuce ta gaban su ya buɗe gaban motar, bata ce da shi ƙala ba. Ahmad, mu dawo nan gefe mu bar injiniya ya aikinsa. A gaban gidan Ahmad akwai wani dakali na siminti mai tsawon zaman mutum ɗaya. Ta goge da kyallen da ke hannunta sannan ta zauna ta kalle shi ta murmushi. Ahmad kenan. ‘Yan mata, kafin ki wuce ba zan ɓoye miki ba, zan faɗa miki gaskiyar abin da ke cikin zuciyata. Ban taɓa samun nutsuwa ba tunda nake kamar wannan lokacin da na ganki. Akwai wata kalma da ban taɓa furta wata ƴa mace ita ba, amma ke zan furta miki ita yanzu. Yau Allah ya haɗa ni da ke, yau kuma na ji ba wata ƴa da nake so a duniya kamar ki. Ina son ki, so irin wanda ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Ina son ki sa ni a cikin waɗanda za su yi gwagwarmayar neman aurenki. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, murmushin da take yi ya gushe daga kan fuskarta, idanuwanta suka yi ja kaɗan. Ahmad, baka san ni ba shi yasa kake faɗa mana waɗannan maganganun, amma ni ma ba zan ɓoye maka ba. Na yi farin ciki da jin waɗannan daɗaɗɗen kalaman naka. Ina iya zama ƙawarka, amma ba zan zama matarka ba. A'a, to ke matar aure ce? Ni ba matar aure ba ce, amma abin da nake so ka sani shine, da na yi aure da wuri kuma na samu haihuwa, da ina tabbatar maka da cewa ina da ɗa kamar ka. Bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba, ya ce, ke wannan yarinya, ke ce zaki ce da kin samu haihuwa kina da ɗa kamar ni? Kai, amma gaskiya kin rena ni. A, ba maganar reni, magana ce ta gaskiya. Ni nan da kake gani na wata halitta ce da ba ko ina zaka sami irin ta ba. Ahmad ya sake kallanta, ya tabbatar shekarunta dai gabaki ɗaya ba za ta wuce shekara 20 da haihuwa ba. Yana cikin tunani sai ya ji ta ce masa, to ni zan tafi. Ko da ya duba har ta isa inda injiniyan nata yake. Yana jin injiniyan na faɗa mata cewa wayar batir ce ta cire, amma yanzu ya ɗaure wayar da yadda ba za ta sake cirewa ba. Yana kallonta ta buɗe jakarta ta ɗauko sabon ɗaurin bandar naira 100 ta bashi, yayin da shi kuma ya godiya ya tafi. Ya shiga motarsa ya wuce. Za ta shiga sai ta yi tsaye, sannan ta juyo ta kalli Ahmad tsaye yana kallonta. Ta sake buɗe jakarta ta ɗauko katinta ta dawo inda yake ta miƙa masa. Ya amsa ta juya ta tafi ta shiga motarta. Ahmad ya karanta rubutun da ke jikin ɗan katin wanda ke ɗauke da sunanta da kuma lambar wayarta. An rubuta Hajiya Adama Kwankwat da lambar wayarta a ƙasa. Shikenan abin da katin ya ƙunsa. Daga nan ya koma inda abokinsa Bashir yake suka ci gaba da hirarsu. Ahmad yaro ne ya taso cikin kulawar mahaifinsa tare da samun tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Yaro ne kuma mai haƙuri, ga shi da ƙoƙari ga karatun addini da na zamani. Yanzu haka ya kammala digirinsa a fannin gine-gine da zana taswirar gidaje. Da yake yaro ne da iyayensa suka fito daga babban gida waɗanda ke da wadata. Ƙannan iyayen nasa da yayyensa suna riƙe da manya-manyan muƙamai a gwamnatin jiha da ma na tarayya. Wannan dama da ya samu ita ce ta bashi damar samun kwangiloli tare da kammala su cikin nasara ba tare da wani ɓata lokaci ba, saboda ganin irin aikin kamfaninsa mai inganci da kyan tsari. Wani daga cikin 'yan uwan iyayensa ya samu masa kwangilar gina gidaje 500 a wata jiha, waɗanda tuna an kammala su, kuma an biya shi kuɗin kwangilar tashi. Ƙarfe 5:30 na dare, idan mutum ya hau tsaunin Gorau, zai iya ganin kusan kilomita 2 na unguwar Daula a daidai lokacin da hasken wutar lantarki ya haskake wannan ƙayatacciyar unguwa mai tarin ban sha'awa. Gabas daga tsaunin Gorau zai ja hankalin mai kallo wanda ke da dogon ƙarfe da aka bi jikinsa aka ƙawata shi da ƙananan gulab-gulab na lantarki masu ba da launi kala-kala daban-daban. Akwai ja, fari, bulu da kuma kore. Wannan gida shine gidan Ahmad. Ahmad ɗin yana cikin gidan a cikin ɗakinsa ya rufe littafi mai tsarki yana addu'o'i don neman yardar Allah game da bukatunsa. Da ya kammala ya koma kan gadonsa ya kwanta. Bayan tsawon minti 15 bacci bai zo idanuwansa ba, sai ya ɗauko wayarsa, sai wani tunani ya ce masa kira yarinyar nan mana mai takamar shekaru. Ya duba lambar ya buga mata, ya sa wayar a kunne yana saurare, sai ya ji muryarta ba tare da alamar magagin bacci ba. Hello, kar da yin ce Ahmad ne ko? Ni ne, biki bacci ba? Kai zan ce ba kai bacci ba. Ya aka har yanzu ba kai bacci ba? Ya ɗan yi murmushi, ya ce, Adama, kina ganin zan iya rintsa idanuwa na in yi isasshen bacci irin wanda na saba? Ai tunda muka rabu da ke ban sake yin bacci mai daɗi ba, domin kin tafi da zuciyata, kin bar ni da gangar jiki. Kana nufin ka ce na mallaki zuciyarka? Eh mana, kin bar ni cikin kewa. Na yi fatan a ce A yanzu hakan nan muna a matsayin ma'aurata ni da ke. Da za ki ga yadda zan rinka ɗawainiya da ke tamkar an aza mini ƙwanka za a saman kaina. Sai ta yi murmushi ta ce, Ahmad, na fahimci aure na cikin rayuwarka, ko ba haka ba? Ta yi murmushi yayin da shi kuma ya ce mata, eh, babu ne nake so a rayuwata irin aure, in samu mata ta gari da zuri'a mai albarka. Ina son ki, ina son ki zama matata uwar ‘'ya'yana idan kin yarda. Ni kuma nawa tunanin ba na son kana maganar aure a tsakanina da kai. Aure yana buƙatar nutsuwa da tunani mai zurfi. Ni sai dai in baka shawarar irin matar da ya kamata ka aura. Na isa in zaɓa wa kaina mata, ba sai na tsaya wani ya min zaɓi ba. Na mallaki hankalina na kaina. Shekara ta 3 da wata 4 da kammala bautar ƙasa, kin ga ai na wuce yaro. Shi yasa har na yanke shawarar in aure ki dan ki zama matata ta sunna. Ni ba zan zama matarka ba, sai dai mai baka shawara kuma ƙawarka. Bayan haka ina tabbatar maka ina jin daɗin hira da kai dan ka iya zance da furta kalamai masu ma'ana da ratsa jiki. Wai ke da gaske kike yi ba maganar aure a gabanki? Yarinya da ki haka? Kaga, ni fa na wuce yarinya, kai ne yaro. To zan faɗa miki gaskiya. Zan ci gaba da neman ki da aure har sai ranar da na tabbata baki da sha'awa ta aure na. Abin da baka sani ba shine ina son ka, ba wai son ka ba ne ba na yi. Amma muna iya yin soyayya tsakanina da kai. In nuna maka soyayya ta. A to ni ban gane abin da kike nufi ba. Ba za ka gane abin da nake nufi ba. Sanar da Allah ya sa na sake haɗuwa da kai. Suka ci gaba da yin hirar tasu, yayin da shi kuma ya ci gaba da ƙoƙarin shawo kanta domin ta yarda ya aure ta. Ita kuma tana ƙoƙarin jan ra'ayinsa kawai ta zama ƙawarsa. Bayan sun yi sallama, Adama ta duba agogo, daga tuni ƙarfe 3 da kusan kwata na dare ta yi, sannan ta bar baranda da ta shigo cikin falon nata. Daga nan ta wuce ɗaki ta tarar da Bigi kwance yana kallo. Ya kalle ta ya mata fara'a tare da faɗa mata cewa, a'a sarauniyar duniya. Ta zauna a gefen gadon da yake kwance, tana kallon sa tana murmushi. Shi kuwa Bigi ya bi ta da kallo ya ce, naga kina cikin fara'a da dawowarki, ka faɗi gaskiya. Sannan ta sake cewa, in zan tambaye ka Bigi, ina son kuma ka faɗa mini gaskiya, dan ban taɓa yi wa wani irin wannan tambaya ba sai kai a yanzu. Da fatar ina da amsar wannan tambayar da zaki mini. Ya gyara kwanciyarsa ta ci gaba da cewa, idan wani zai tambaye ka, ka bashi misali na, wani irin misali zaka bashi game da ni? Da jin wannan tambaya ƙura mata ido ƙur da kallo, sannan ya yi ajiyar zuciya ya gyara murya ya ce, gaskiya tsakanina da Allah, idan zan ba da misalin ki ga wani, na ɗaya zan faɗa masa tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yarinya mai kyau ba kamar ki. Yadda duk mai kyau ta kai da kyau sai ta yi sha'awar ki idan ta ganki. Ga ki ba ƙiba kuma ba ki da rama, ga ki ba fulatana, duk wanda ya kalle ki sau ɗaya sai ya bi ki da kallo. Ina ganin kyawawan mata, ban taɓa ganin mai kyau kamar ki ba. Duk inda kika wuce sai an yi labarin kinki. Babu ranar da bana tunanin ki. Duk ranar da za mu haɗu ina murna da wannan rana, ina kuma baƙin cikin rabuwa da ki. Kaɗan kenan daga misalan da zan bayyanar game da ki. Ta ce masa na gode. Ta juya ta kwanta. Wasu ‘'yan digaggun hawaye suka dararo daga idanuwanta. Adama ya kira sunanta. Ta juyo ta kalli Bigi ya ce mata, ina alfahari da ke. Bayan haka ina da tambaya ɗaya da nake son in yi miki, da fatar wannan tambayar tawa ba za ta ɓata miki rai ba. Yayin da ita kuma ta ce masa, to ina sauraron ka. Akwai wasu maganganu da nake ji game da ki, amma ina ƙaryata su gaskiya. Yadda ta yi shiru sai ya kasa yi mata tambayar. Kar ka ji tsoro, yi tambayar ka, zan baka amsa. Babi na biyu, kamfanin Ahmad mai suna The Builder Limited, gidan sama ne hawa ɗaya, filin da ke gaban yana da faɗi isasshe. Gefen dama akwai wurin fakin ɗin motoci biyar, an kewaye shi. Gaban ƙofarsa wani babban titi ne mai tagwayen hanyoyi, mafi yawan ofisoshin da ke dama da hagun titin, daga na kamfanoni sai na bankuna. Titin na ɗauke da ƙawatattun gine-gine na zamani, abin gwanin ban sha'awa. Ba ma idan aka ce dare yayi, a daidai lokacin da aka kunna fitilun titi, za su haskake layin mai suna Sarkin Yaƙi Road. A wannan kamfani na Ahmad shi ne ke shugabantarsa, kuma yana da wani aboki wanda ke kula masa da duk wasu fayil-fayil da kuma wasu ayyuka da suka shafi ofishinsa. Akwai masu gadi guda biyu da ke aiki safe da dare. Barista Usman wani ƙwararren lauya ne mai zaman kansa, kuma lauyan kamfanin Ahmad, yana da wani ɓangare da yake da ofis a cikin wannan kamfani. Ahmad tare da Barista Usman sun ƙara hira, ya shiga motarsa ya tafi. Ahmad na tsaye ya jingina bayansa a jikin motarsa Lexus 2012. Sai kuma wata mota ƙirar 407 Peugeot ta shigo cikin harabar ofishinsa. Da ganin wanda ke tuka motar tilas Ya sa ya yi mata murmushi, ba don komai ba sai don kada ta ga kamar bai yi farin ciki da zuwan ta ba. Shekarun baya da suka wuce, babu wata ƴa mace da yake so kamar ta, amma yanzu abin ba haka yake ba. Maryam ta fito daga cikin motar tata, kamshin turaren da ta fesa jikinta duk ya kansashe wurin. Tana sanye da wata doguwar riga baka, ta yafa wani baƙin gyale, ta rufe gaban ɗan kwalinta baƙi mai ratsin fari da shi. Tana sanye da wani baƙin takalmi mai ratsin fari. Maryam fara ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ita rayuwa babu wanda take son ta aura kamar Ahmad. Ahmad, me ya samu wayarka? Kin bugo mani ne? Na yi ta kiranka ban same ka ba. Yaya kake? Lafiya lau Maryam, kin san matsalar hanyoyin sadarwar namu. Saukar yaushe? In jiya na sauka daga Kaduna. Ta tsira masa idanu tana cike da fara'a. Ni yanzu abin da nake so ma shine duk lokacin da mahaifina ya tambaye ni in ba shi tabbacin kai ne zaka aure ni. Da jin ta yi maganar aure sai Adama ta faɗo masa a rai, ya kalle ta amma bai ce mata komai ba. Ahmad, tunanin me kake ne? Ina magana da kai hankalinka kamar baya tare da ni. Ko kana da wadda kake so ne ka aura? Tana faɗa masa waɗannan maganganu tare da yin murmushi. Maryam, da farko ina yi miki barka da zuwa. Dalilin da yasa kika ga kina magana kamar ba ma tare, wani aiki na samu Abuja shine nake ta shirye-shiryen tafiya jibi. Bayan haka kuma, shin ya mahaifin naki suna nan lafiya dukansu? Eh, suna nan lafiya. To, gashi kin same ni an aiko min ne Alhaji Sadiq wan mahaifina ba shi da lafiya. So nake yi da an yi sallar magariba in tafi in duba shi. Haka ya riƙa kawo mata wasu maganganu a matsayin uzuri, yana kauce mata akan maganar auren nasu. Maryam ta fahimci Ahmad abin da yake nufi kenan, sai ta ƙyale shi. Maryam da ta fahimci Ahmad abin da yake nufi kenan, sai ta ƙyale shi. Ina da wata 'yar tsaraba da na kawo maka. Ta buɗe motar ta ɗauko ta jaka mai ɗauke da wasu kaya da ke cikinta ta bashi. A lokacin da ta rufe ƙofar motar ta, sai Ahmad ya tsinkaye wata kwalba, yana ganin su sai duk ransa ya ɓaci. Sai da ta rufe ƙofar sai ta ga kwalaban nan, kuma sai da ta yi niyyar sa su a cikin jakarta, amma wani abu ya ɗauke mata hankali. Wash, Allah ya sa bai gansu ba, ta faɗa haka a cikin zuciyarta. Juyowarta ke da wuya sai ta fahimci rayuwar Ahmad ta ɓaci. Ahmad, lafiya na ga ka canja mani fuska haka? Ta fahimci ya ga wannan kwalabe na maye. Yayin da ta fara bashi haƙuri sai ya miƙa mata jakarta, amma ta ki karɓa. Ganin haka hawaye suka fara zuba daga idanuwanta tana ce masa, kada kai fushi, ba zan sake ba daga yau in Allah ya yarda. Na san ranka ya ɓaci kuma sai da niyyar in saka su cikin jakata in ɓoye su, amma kaddara ta riga fata.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Kuma sauraro, za mu ɗiga aya a nan sai kuma a shirinmu na gaba idan Allah ya so za mu ci gaba. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Vevenais. Dukkan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na